Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. Za ku cewa Najeriya ta ce ta samu tara naira tiriliyan kusan 15 daga kuɗaɗen da ta tara a sanadiyar cire tallafin mai. Ƙasar Ghana kuma ta dawo da 'yan Nijar yanzu haka zuwa babban birnin Yamai waɗanda aka su mabarata ne. Za ku ji kuma cewa mahukuntan Senegal sun sanar da kama mutane 234 da ke bara a kan manyan titunan ƙasar. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su. Musoma da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ji da farko, ƙasar ta ce ta samu tara naira tiriliyan kusan 15 daga kuɗaɗen da tara a sanadiyar cire tallafin mai da gwamnati ta yi a tsakanin watan Yuni na shekarar 2023 zuwa Disamba 2025. Ministan ma'aikatar kuɗin ƙasar ce Taiwo Oyedele ya bayyana haka a yayin da yake jawabi ga manema labarai a ranar Larabar da ta gabata shi kenan a game da tasirin sauye-sauye da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren tallafin mai ko tattalin arziki ta samu ci gaba. Ko ya masana ke kallon wannan lamari? Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arzikin ƙasa ne da ƙasa da ke tarayyar Najeriya ya mana tsokaci a kai.
A wannan sanarwa da minista kuɗi ya fitar a mahanga ta tattalin arzikin ƙasa, kowa ya sani an ce an cire tallafi ne saboda gwamnati tana kashe kuɗaɗen da bata san inda kuɗaɗe suke zirarewa ba. To za ka iya cewa gwamnati yanzu ta toshe zirarewar kuɗi ta wannan hanyar. Idan za a yi amfani da wannan kuɗin, domin daga rahoton ya ce an tara, kaga da alamu kila kuɗin suna nan, ko kuma idan kuɗin ba sa nan, amfani da kuɗaɗen yin da ya kamata wajen gina rayuwar talaka da kuma tsara masa rayuwar da za ta zo gaba da wadda yake ciki yanzu, to zaka ce wannan da abubuwa ne masu kyau. Inda kuma matsalar take, wanda shine yawanci 'yan Najeriya suka fi kokawa, shine cire tallafin man fetur da wannan kuɗaɗe da aka tara. Tambayar ita ce, shin kuɗaɗen suna nan? Idan already an riga an yi amfani da su, to talaka fa zai ce to shi bai ga wani sakamako da amfani da wannan kuɗaɗen suka haifa masa ba. Domin ko ba komai dai yanzu rashin aikin yi ya yawa, rashin walwala da tsakanin mutane. Idan ba gwamnati ta fito ta ce masa an yi amfani da kuɗin nan kaza da kaza wuri kaza ba, talaka ya ɗanɗana azabarsa, kuma idanunsa har yanzu ba su nuna masa me aka yi da wannan kuɗaɗen ba.
Dr. Aminu Idris Harbau kenan. A Najeriya dai, hukumar yaƙi da kuma fatauci da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da aka sani da NDLEA ta cafke wani sananne a shafukan sada zumunta da ke da kusan mabiya 500,000. Mutumin mai suna Afolabi Kazim Michael, wanda aka fi sani da KC Luxury, jami'an NDLEA sun kama shi ne a jiya Laraba bayan sun samu sahihan bayanai da ke nuni cewa Kazim ne ke jagorantar wata ƙungiyar safarar miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta yi iƙirarin cewa ta bi sahunsa ne bayan da hukumi suka samu nasarar kama kilogram 184 na hodar Iblis daga kudancin Amurka da aka nufi Birtaniya a ƙarƙashin wani kamfanin jigilar kayan abinci. Ƙasar Ghana, kamar yadda aka ji a kan labaran duniya, ta dawo da 'yan Nijar da ke zaune ƙasar ta ba bisa ƙa'ida ba. Wani jirgin sama ya tashi daga ƙasar ta Ghana inda ya sauka birnin Yamai ɗauke da 'yan Nijar da suka hada da mata da yara ƙanana. Da saukarsu birnin Yamai, hukumin sun na Nijar sun yi ƙoƙarin tantance asalin kowane daga cikin waɗannan mutane, inda suka kuma bayyana ɗaukar matakin ladabtarwa ga masu assasa fataucin mutane don tilasta samun shiga bara a ƙasashen waje. Alkasum Abdurrahman mai sharhi ne a ƙasar ta Nijar ya mana tsokaci a kai.
Abin da ya shahi mutane wanda ake maido su daga wasu ƙasashe, musamman Ghana ko Senegal, wanda ake ce ma almajirai ko mabarata, ana kiransu da ko 'yan gudun hijira ko 'yan cirani. Don kina ga kirayen da ake musu cikin daga wannan zuwa can ƙasa yana bambanta, kuma siyasar wannan ko wancan ƙasa yana bambanta, da kuma rangwame daga wannan ko wancan ƙasa yana bambanta daga wannan al'umma ko waccan al'umma. Ba a cika ganin kamar ita ƙasar Nijar ba tana matsa ma wasu mutane wanda suka zo daga wasu ƙasashe ko suke zamana cikin ƙasar ko suke bisa hanyar su zuwa ƙasashen Turai. A lokuta da dama an yi ganin ita 'yan ƙasar ta an cuta musu bisa haka nan. Kuma wani abu ne wanda ba a iya magance shi da wuri ko abu wanda ke da alaƙa da al'ada. Shi dai ɗan adam ko da aka yi shi yana da 'yancin shi ne ta inda yake so ya je ya zo inda yake so.
Alkasim Abdurrahman kenan daga jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Mahukunta a ƙasar Senegal, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, sun sanar da kawo mutane 234 da ke bara kan manyan titunan ƙasar ƙarƙashin sabon tsarin tsaftace titunan ƙasar daga almajirai da ke takurawa jama'a, mafi yawancinsu 'yan ƙasashen waje. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Cikin mutane 234 da aka kama a cikin daren ranakun Talata da jiya Laraba, akwai maza guda 58, sai mata 66 da kuma ƙananan yara 106, cikin su jarirai 22, sai kuma wasu mutane biyar na daban da aka kama su sakamakon yunkurin hana jami'an tsaro kama almajiran. Bayanai sun ce an kama mutanen ne cikin dare kan manyan titina da suka mayar da su guraren kwanan su. Jami'an 'yan sanda sun ce sun gudanar da wannan samame ne domin tsabtace sassan babban birnin sakamakon zargin da ake yi wa almajiran da aikata laifuffuka. Wannan kame ya biyo bayan wanda aka gudanar a baya-bayan nan, wanda shi ma aka kame mutane da dama, mafi yawan su 'yan asalin Jamhuriyar Nijar da ake zargi da bara da kuma aikin safarar kawo mutane ƙasar ta barauniyar hanya don kawai su yi bara. A farkon makon nan ne ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam, ciki har da Amnesty International, suka buƙaci mahukunta su ɗauki mataki kan barazanar faruwar rikicin ƙin jinin baƙi a sakamakon wasu bayanai game da hakan da ke zagayawa a shafukan sada zumunta na ƙasar.
A gaida Rukayya Abba Kabara.